عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi Ubangiji Allah ta'a, sannan suka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'a. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Muna roƙo Allah tabbatu akan aqidar sunna. Allah ka rayar da mu ahlus sunna, mu yi rayuwar mu ahlus sunna. Ya Allah ka kashe mu ahlus sunna. Allah muna roƙonka in kiyama ta yi, Allah ka sa mu tashi ahlus sunna wal jama'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin kowane yanayi shi manzo Allah ya nuna muna abin da ya kamata mu yi.
Manzo Allah shi Allah ya aiko shi ne, jagoran tafiya kenan, yana gaba. Ba abin da zai, ba minti da zai zo cikin rayuwarmu, ko rana da zai kawo cikin rayuwarmu, ko sati da zai kawo cikin rayuwarmu, face manzo Allah ya ce muna kaza Allah ke nema gare ku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in an yi wannan Ramadana aka yi kwana 20, cikon kwana 30 ko kuma 21, in za a shiga goman ƙarshen, ikon Allah da a duba mai yara. Safwan, ya ka kawo yara sa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana kai 20, wata ranan ka ji neman alkhairi, sai manzo Allah ya tako har ya kai gidan Nana Fatima. Fatima fa, manzo Allah ya kai gidan Nana Fatima da Ali bin Abi Talib. Manzo Allah ya kwankwasa musu ƙofa, da ya buga musu ƙofa cikin dare, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu, "Ala taqumani, ala taqumani fatusalliyani?" Ya ce, "Ya ke Fatima, ya Ali, kuna bacci ne? Goman ƙarshen ga kuna bacci? Ala taqumani, ba za ku tashi ba, fatusalliyani, ku yi sallah ba?" Wani ne Fatima na farko? Fatima ita ce sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Fatima ita manzo Allah ya kiraye ta wata rana, ya ce, "Fatima, inda nake kwancin ga ba zan tashi ba." Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Manzo Allah ya kira ta, ya ce, "Me yasa kike kuka?" Sai ya ce, "Kin ga in na bar duniya, farkon cikin dangina wanda zai biyo bayana ke ce Fatima. Sannan bayan kin biyo ni, Fatima, zan gaya miki wani abu, zan tambaye ki wani abu, ki bani jawabi." Ta ce, "Manzo Allah, me zaka tambaye ni?" Ya ce, "In mun kai ranar tashin alkiyama, in an shiga aljanna, ba ki so in an tara mata aljanna ki zama jagoran gidan aljanna?" Fatima ta ce, "Manzo Allah, ina so." Ya ce, "To Allah ya ce in gaya miki, ke ce jagoran mata gidan aljanna." Ali ibn Abi Talib, kanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata ranan manzo Allah ce, "Asharatun fil janna," mutane 10 'yan gidan aljanna. Manzo Allah ce, "Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna." Manzo Allah ya haka, yayi haka, sai ga Ali, ya ce, "Aliyun fil janna." Ali gidan aljanna. Shi sa ga Fatima sayyidatu nisa'i ahli aljanna, sannan kuma ga mijinta kuma shi ma dan gidan aljanna. Amma duk da shi manzo Allah ya ce, "Ala taqumani?" Goman ƙarshe fa, manzo Allah ya ce, "Ba za ku tashi ba, fatusalliyani, ku yi sallah ba?" Dalili kuwa, kun ga wanga goman ƙarshen ga, akwai wani dare cikin wanga goman ƙarshe wanda yake cikin wannan daren Ubangiji Allah ya saukar da Alkur'ani. Cikin daren goman ƙarshen ga, musamman yau ga dare 21 ko? Dare 21 ga, Ubangiji Allah na ba mu labari game da Lailatul Qadr. Allah na ba mu labari ya ce, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر." Allah ce, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr," bi ma'ana al-Qur'an. Ubangiji Allah ya saukar da Alkur'ani a cikin Lailatul Qadr. Ya sauko da shi daga can har ya zo ya kai cikin wato Lauhil Mahfuz. Daga Lauhil Mahfuz ne aka ringa saukar da shi kadan kadan, ɗaya bayan ɗaya. To abin da nake son ku gane, dalilin da yasa manzo Allah ya ce ma Fatima ya kuma iko yaran ga dole ne su ina mana sai. Oh, don na ga muna sallah dai ba damuwa, amma muna karatu dai matsala ne. Muna sallah suna kuwa ba damuwa, amma muna karatu suna kuwa dole su su. Oh, to dalilin da yasa Ubangiji Allah subhanahu wataala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu, "Ala taqumani fatusalliyani?" Ba za ku tashi ku yi sallah ba? Wanga daren ga yau 21 ga, yau daren 21, yau 20, Ramadana na da 20, amma daren 21 da Allah ya ce, "Tanazzalul mala'ika warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr." Yau nake son ku gane wani abu, zai yi kun sani, ni zan tunasar da ku. Duk wani alkhairin da zai tabbata cikin rayuwa, arziki, lafiya, ɗaukaka, ilimi, samun miji, kwanciyar hankali, kai bai Allah, yau daren ga akwai wanda yau ga Dalilin yonga Allah zai fidda sunanta cikin mutanen wuta ya kai ta cikin mutanen gidan aljanna. Cikin daren ga akwai wanda cikin daren ga yonga Ubangiji Allah zai baki miji da baki taba samu cikin rayuwanki ba. Cikin daren ga Allah zai ba wata matan da bata taba samu ba. Cikin daren ga yaron ki kin yi kin yi bai jin magana, kin yi kin bai jin magana. Cikin daren ga Allah ce tanazzalul mala'ika war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Haka Ubangiji Allah zai ce da mala'ikun ku sauko, za su ringa sauka, ya ce wance a bata kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani bai da lafiya yayin shekara 10 yana jinya, yau Allah ce yau na bashi lafiya. Wance ta jima tana neman miji bata samu miji ba, Ubangiji Allah ce na bata miji. Kai wani mijinta na damunta, Allah ce da mala'iku na sake wani zai aure ta, wani kaza, wance kaza, wance kaza. She manzo Allah ce ma Fatima da Ali, in wannan al'amarin zai ringa sauka, in Allah zai ringa wannan abin yana rabon nan, ku tashi kuna sallah kuna gaya ma Allah. Inji Abdulaziz bin Baz ya ce man qama al-ashra, ya ce kun ga daren nan tun daga daren farko, tun daga daren 21 ga har zuwa daren 30, inji Abdulaziz bin Baz ya ce duk wanda ya tashi yayi sallah to ya sani faqad adraka Lailatul Qadr, ka dace da Lailatul Qadr. Ya saba ruwanka daren 21 ko daren 23 ko daren 25, ko domin an yan ba same shi daren 21 ba, a same shi daren 23. In ba same shi daren 23 ba, a same shi na 5 ko na 7 ko na 9. To in ji Abdulaziz bin Baz ya ce in kika hada duka baki ɗaya, ko baki same shi nan ba, domin abin da nake son ku gane ne, ba yadda za a yi an same shi, la shakka fihi, an same shi, manzo Allah ya ga mana an samu. To mun san yaushe ne. To in kika gama da rayyan duka baki ɗaya, kika yi sallah, kika yi azumi, kika gaya ma Allah, mala'iku na sauka ana rubutu. Kuma abin da ke da burgewa cikin al'amarin, abin da ke da burgewa cikin al'amarin, kowane dare, kowane dare idan dare yayi, she Ubangiji Allah, manzo Allah ya ce she Allah ya sauko sama na farko. Wannan ba sai cikin Ramadana ba, kowace dare she Allah ya sauko sama na farko. She ta tambayan ku, ya ku mata, ya ku maza, ya ku al'umma na, ba wanda yayi laifi ya tashi roki gafara ya fi mai. Ba cikin ku wanda tun da safe har zuwa da yamman nan ya saba mini, wani yayi zina, wani ya sha giya, wata ta yi gulma, wata ta yi da wani, ba wanda ya wani laifi. Allah ce dare yayi, ba na son gari ya waye, ku zo in yafe muku. Sannan shi kuma tambaye ku, cikin kun ga ba wanda ke da wata buƙata gobe da yake son a biya mai, kamar kina son ki tashi gobe kin samu lafiya, ko yaran ki su yi albarka, ko ne ya samu ya kai wannan kasan Turai yana neman takarda. Allah ce gani nan fa, wa zai tashi ya gaya mani Allah in bashi? Wanga lokacin nan fa wasu suna kwana fa, amma da Allah zai yaba mutanen kirki ya ce kanu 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 qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah ce kanu qalilan, don da Allah zai fara ce tatajafa ko tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ubangiji Allah na ba mu labari ya ce tatajafa junubuhum, wayannan na kirkin nan, matan kirkin nan, al'umman kirkin nan, tatajafa junubuhum, sassan gangan jikinsu, tatajafa bi ma'ana Ubangiji Allah yana siffata lokacin nan suke kwana, su ba su kwana, ba su kwana. To yanzu abin da sa nake wanga magana shine, yanzu ga shi nan cikin watan Ramadana, ba lalle kuma cikin watan Ramadana ba, cikin ashrul kwana 10 ƙarshe, kuma ba lalle cikin kwana 10 ƙarshe ba, yau daren ga kuma daren 21, sai kuma ya dace kuma Ubangiji Allah subhanahu ta'ala yana zuwa sama na farko, ya kuma dace kuma ga Lailatul Qadr. Don Allah zan tambaye ki, akwai lokacin neman biyan buƙata da ya kai irin ga dare? Ya iya in ya wuce ki, ko in ya wuce ni, ko in ya wuce mu, ya kare fa, ya kare, baki gani kuma. Domin zai wata sabon sati za ta mutu, zai wani gobe zai mutu, wani haka ne, jiya wani ya mutu. Ki sa wanga lokacin nan Abin da ke da ban mamaki ne, Fatima an riga an bata aljanna, Ali ibn Abi Talib an riga an bashi aljanna, amma manzo Allah ya ce ku tashi. Dalilin ku tashin nan, musamman ku mata, musamman ku mata, rayuwan duniyan ga duka na hannunku ne. Yara, in kaga yaro yayi albarka, man shi ne. In kaga yaro ya zama wani abu, man shi ne. In kaga yaro yayi kaza, man shi ne. In kaga yaro kaza, man shi ne. Umma, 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 umma. To umman, ya kamata kina kusanta da Allah. Ya kamata kusancinki da Allah na da ƙarfi wurin karatun Alkur'ani, wurin nafilfili, wurin azumi, wurin kamun Allah. Shi yasa mace ki girma ga yara gabanki kina wasa, wallahi, wallahi baki da albarka. Mace ki girma, bayan ga kinan kin girma, Allah ya baki yara biyu, uku, fudu, kina wasannin duniyan ga. Ina hankalin ki yake? Ina hankalin ki yake kuma? Ina tunanin ki yake? Yanzu kina fama fa yaron ki fa ya zama yaro mai albarka. Kina fama yariyan ki ta samu mazan ƙwarai. Kina fama kaza. Duk da wanga fa kin ƙyale yaron kuma kina wasa. Kin ƙyale yaron kina wasa. Shi yasa ina roƙon ku, wanga daren ga, daren gaya ma Allah kenan. Na san jarabta da yawa na cikin gidajenku. Akwai wanda in ta tuna da yaranta ba ta kwana. Akwai wanda in ta tuna da yaranta ba ta kwana. Akwai wanda bayan Allah, ita ba in ta tuna da yaranta ba, in ta tuna da rayuwanta kawai, ta tuna da rayuwar da take ciki, sai ta ce, "Wai Allah, ya zan yi?" To ga lokacin ya zan yi. Ki tashi kina gaya ma Allah, Allah free, free. Ba wani malamin boka, ba wani malamin sunna da zai ce ki kawo kuɗi a sauke Qur'ani, ba wani kaza, ba wani, ba kwangilan komai. Kwangilan ne kurum kaki bacci, kwangilan ne kurum ki tashi ki alwala, kwangilan ne kurum ki nafila, kwangilan ne kurum ki ce, "Ya Allah, gani na zo gabanka. Duk abin da na yi," domin anya wasu laifuffuka kika yi, ki yi wasu zunubai, ki yi wasu mugun aiki, sai ki ce, "Ya Allah, ina roƙonka gafara, Allah ka yafe min. Ya Allah, ya Allah, ka ce a gaya, ka ce a gaya muna,
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Ya Allah, gani na zo gabanka. Na yi laifi kaza, Allah rana kaza na yi kaza, Allah rana kaza na yi kaza, budurtaka na ga abin da na yi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma ya Allah, kai ba bawa ba ne, kai ne Allah, domin bayi ne. In ka zo nema, shi ce maka, ba kai kaza rana kaza ba, ba kai kaza rana kaza ba. Shi Allah subhanahu wataala yana jira ma ne. Kai duba, wanda ya ce, wanda ya yi zunubi, har ya tuna ya yi laifi, har ya daga hannunsa ya ce, "Ya Allah, gani na tuba, ya Allah, zunuban sun yawa, ya Allah, na yi jiya, na yi shekaran jiya, yau ma na yi, ban san ma ko gaba ya zan kare ba, amma tun da kai ne Allah, na zo gabanka." Murmushi Allah ke yi. Yana jin daɗi ne lokacin da kuke nuna mai kamar shi Allah ne. To amma abin da ke da ban mamaki, ga zunubai, ga wasanni, ga shiga cikin hakkin juna, kun shiga cikin hakkin mutane, kun taba rayuwar mutane, kun yi gulman mutane, wata ma kuma ga bid'a, ga shirka, ga zuwa malumman boka. Sa'annan kuma ga lokacin roƙon gafara kuma kina kwana. Wanga dukan kai bai laifi ba ne, wanga duka in kai laifi ne, amma kai ba damuwa ba ne. Roki Allah gafara, ki roki Allah gafara. Ko me kika yi ba, kaki yadda a miki tunani ko a miki kallon da ke kin kare naki, wurin Allah baki kare naki ba. Kaki yadda a ce miki wanga yaushe kuma, ki ce Allah an ce min yaushe kuma, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kaki yadda ta ce miki wanga ai gidansu kaza, la, duk gidan da kika ga yayi daraja, Allah ya tada wannan gidan. Yanda Allah yayi daraja wannan gidan, yayi arziki wannan gidan, yayi rufa asiri wannan gidan, haka ke kuma Allah zai baki fiye ga wannan. Iyayenmu na gaya muna, Masa Ibrahim Allah ji kansa, ya ce mai Anas, na ce eh, ya ce ka san wanda nake tsoro duniya? Na ce a baba ban sani ba. Ya ce talaka. Ya ce talaka wanda Allah bai bashi ba tukunna, wanda bai arziki ba, wanda ɗaukaka bai zo ba, wanda bai kaza, wanda bai da komi, ya fi ban tsoro. Na ce masa ta yaya? Ya ce baka san ya nashi zai zo ba. Eh. Ya, yanzu haka wanda Allah ya bata yara masu albarka, wanda Allah ya bata kaza, Allah ya bata kaza, ken ai mun gana ki. To wanda ba gana shi ba ya fi ban tsoro. Sai ya ce mai Anas, na ce eh, ya ce kai da mutum ne kuke fada, ko za ku yi fada.
Sai shi kenan malam gaba da she bullo. Da ya bullo she gashi na ya riƙa itace. Da ya ce ya riƙa itace, ya ce fito. Ka zo ƙofar gidan shi. Da ka zo ƙofar gidan shi kana riƙe da itace, sai ka ce mai fito. Da ya leko she ganka da itace, she ce jira ni ina zuwa. Saboda Allah, da mai itacen da mai jira ni ina zuwa, wa ke da ban tsoro? Da mai, ai kai itace ne, zai yi shi ya fito da bindiga. Shi sa wanda ba ga nashi ba ya fi ban tsoro. Ka ku yadda sam, ka ku yadda, hajiya, ka ki yadda. ‘Yan wana, ka ku yadda. Ka ki yadda ki ga kamar nin ga na kare nawa, tunda Allah ya halicce ki ba ki kare naki ba. Ka ki yadda a miki kallon banza. Ka ki yadda a miki wulakanci. Ka ki yadda ke aje kanki kamar masai, oh, su wani dai Allah ya sallame su, naki sallaman na zuwa. Amma cikin wanga watan ga ku tashi, ku gaya ma Allah. Lamarin mata, lamarin ku na da ban tsoro. Shi yasa da manzo Allah ya je ya kalli wutan jahannama da ya dawo, manzo Allah ya ce, ya ma'sharan nisa. Manzo Allah ya ce, ya ku tattaran mata, uritun nar, an nuna min wutan jahannama, fara'aitu akthar ahliha nisa. Shi na ga kuna dewa ciki. Manzo Allah ce da aka nuna min wuta, shi na gan ku dewa ciki. Shi wata bauyan Allah ta tashi ta ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sunanta Zainab, ta ce, ya kai ma'aiki Allah, ya kai Annabi Muhammad, kafirci ya kai mu wurin. Me kai mu wurin nan? Manzo Allah ya ce, yakfurna, kafirci. Sai ta ce, wani irin kafirci? Saba ma Allah, domin gashi muna da tauhidi. Manzo Allah ya ce, a'a, butulci, butulci, butulci. In kana neman wanda ke da digiri cikin butulu, ka kai na mace, kai kan na mace ka tsaya. Mata akwai butulci, suna da digiri wurin butulci, ga kwalisa ma wurin butulci. Butulcin farko, manzo Allah ya ce, yakfurnal ashir. Ko ya ka kyautata mata cikin gidan zaman aure, she ta butulce. Manzo Allah ya ce, law ahsanta ila ihdahunna dahara. Da za ka yi shekara 10 ko ka yi shekara 30 ko ka yi lokaci mai tsawo, kana ba ta zinariya, ka ba ta azurfa, ka ba ta riga, ka ba ta zani, ka ba ta garment, ka ba ta lesi, ka ba ta takalmi, ka ba ta, ka ba ta, ka ba ta, ka ba ta. Kowane shekara ana sake mata mobile phone, tana zuwa kaza, a yi komi a kowa. Ran da aka wayi gari, ranan da kake abin, kowane shekara kana yi, kana yi, kana yi shekara 5 ne, ko kana yi shekara 10, cikon shekara 11, she ta ji shurun. She ta ce, ya mai gida, lafiya? Ya ce, lafiya. Ya ce, shekaran ga na ban ji, ban ga komi ba. Sai ka ce, to wallahi shekaran ga ban samu abubuwan yanda nake so ba ne. Habba, habba, kai kadai ne namiji, kai kadai ne namiji, kai kadai ke yi. Ka ce, a'a, ai na jima ina yi. To me kai ba a taba yi ba? Manzo Allah ya ce abin da ke kai mata wutar jahannama kenan. She ta ce, ya kai ma'aikin Allah, ya za mu yi mu fidda kanmu ciki? Ya ce, tasaddaqna, ku fidda cikin aljihunku abin da Allah ya baku ku ba Allah, sai Allah fidda ku wutan jahannama. Shi sa da aka yi haka, Allahu akbar, da aka yi haka, she Bilal ya je saya. Da Bilal ya je saya, haka matan kowa duba, Fatima ta sinka zinariya ta dora, Nana Aisha ta sinka zinariya ta dora, haka ake ta sawa, ana ta sawa, ana ta sawa. Da manzo Allah ya gwada, don an riga an yi. Shi sa ina roƙonku ya ku mata, mutanen Allah, kuma Allah ya samu mutane. Qiyamul laili cikin kwana 10 ga ku bar ayi da ku. In baki kin zo masallaci ba, ba lalle ne ki zo ba. Ba lalle ne ki zo ba. In kin iya kin zo kuma, in Allah ya baki dama, za ki zo. Ba hana ki ba, kin iya ki zo, ba hana ki ba. Domin akwai wani dan Abdullahi bin Umar. Dan Abdullahi bin Umar na bayanin zuwan mata masallaci zo su yi ibada. She dan shi ya tashi ya ce, zuwan mata masallaci, yadda lamarin duniyan ga ya kasance, wallahi mu hana su, ba su zuwa. She ce, a, ina ce maka manzo Allah ya ba su dama, kana cewa ka hana su. An ce bai magana da yaron ba har ya mutu. Eh, manzo Allah yayi magana, kai ma kana da magana. Manzo Allah yayi magana, kana da bakin magana. Yadda sahabbai ke son Annabi Muhammad kenan. Taba manzo Allah kurum. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man sabba ashabi, duk wanda ya zagi sahabbaina, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Manzo Allah ce, duk wanda ya zagi sahabi, to ina roƙon Allah ya tsine mai albarka.
Ya ce mala'iku su tsine mai albarka. Mutane kuma duk wanda kuka san yana zagin sahabbai, manzo Allah ya ce an ba ku dama ku ce Allah ya tsine musu albarka. Shi yasa muke ce ma 'yan Rafida, 'yan Shi'a, Allah ya tsine muku albarka. Domin yana daga cikin abin da suke yi cewa Abubakar kafiri ne, Nana Aisha kuma mazinaciya ce. Shi yasa yana da ban mamaki a wayi gari mutanen da suke tsine ma sahabban manzo Allah, suna ganin sahabban manzo Allah gaba da su yi ridda fa. Matan manzo Allah, matan manzo Allah da manzo Allah aka tambaye Annabi Muhammad, aka ce ya kai manzo Allah, wa ka fi so? Manzo Allah ya ce Nana Aisha. 'Yan Shi'a suka ce karuwa ne. Yanzu a wayi gari da za a ce ma ummanki karuwa, kun shiri da me shi? Kun shiri da wanda zai ce mammanki karuwa? Ko da lalle ga ummanki karuwa ne, kin yadda? Balantana wanda ta fi umman kowa, Nana Aisha, wanda manzo Allah ya ce ya Aisha, ya ce ya ke Aisha, yanzu haka ga Jibril ya ce in gaya miki assalamu alaiki ya Aisha. Aisha, Aisha, auren Nana Aisha wahayi ne daga Allah. Sai a wayi gari da yake mutane yanzu ba su san addini ba, mutane ba su san mutuncin manzon Allah ba, ba su san mutuncin sahabban Annabi Muhammad ba. Wai ga sahabban nan su ne hamalatul Qur'an, su suka kawo muna Alqur'ani. Azumin da muka yi ga ba guda da ya ga manzo Allah ya azumi, sahabbai suka ga manzo Allah ya yi azumi. Ruku'u sahabbai suka ga manzo Allah ya yi, sujjada sahabbai suka ga manzo Allah ya yi, aure sahabbai suka ga manzo Allah ya yi, duk ibadun ga suka kama. Manzo Allah ya ce musu falyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib. Manzo Allah ya ce ga ibadan na yi, ku aika saƙon ibadan zuwa ga al'umma. Suka kai gare mu, ana zagin su, hankalin mu na kwance, muna dariya. Alhalin kuwa manzo Allah ce duk wanda suke zagin sahabbaina, kuka san akidan su ne zagin sahabbaina, da kun ji sunan su ku ce Allah ya tsine musu albarka. Shi yasa masu zagin sahabban manzo Allah, Allah ya tsine musu albarka. Rafida, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine ma Rafida albarka. Allah ya tsine ma Rafida albarka. Damuwa kuma an tsine musu albarka, kai ma Allah ya tsine maka albarka. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda yake su suka kawo mana wanga addinin, su suka ga yadda manzo Allah ya yi ibada. Manzo Allah ya ce da sahabbai, ya ce da Fatima, Fatima ki tashi ki sallan dare, Ali ka tashi ka yi sallan dare. Suna ba mu labari yadda manzo Allah, suka ce in an kai goman ƙarshen ga, she kaga yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake. Shi sa ina roƙonku, ina roƙonku bayan Allah, wanga lokaci samun Allah ya ba ku dama ne. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku dama. Na san kun iya gurgudun ku ƙwarai cikin wanga watan ga. Allah muku albarka. Ubangiji Allah ya ma iyalanku albarka. Ubangiji Allah ya ma yaran albarka. Allah ya yafe muku zunubanku. Ubangiji Allah, in akwai curuta ma cikin gangan jikin, Ubangiji Allah warkar da ku baki ɗaya. Zunuban da wanda kuka tuna kuka roki gafara, da wanda baku tuna kun roki gafara ba, Ubangiji Allah ya yafe muku baki ɗaya. Ubangiji Allah ya yafe muku baki ɗaya. Na ga Musa da ya ga muku kan mu kare tafsirin nan, kun sai AC duka. Gashi muna zufa ma bai ana ba ku iya kun sai ba, kuna ta shan wahala, kuna ta shan zufa. To da ya kamata kun sai biyar ko shida ko 10, an riga an sa cikin masallaci. Manzo Allah ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Gashi nan, gashi nan mun samu dama, muna cikin goman ƙarshe, muna cikin goman ƙarshe. Sadaka cikin wanga, sahabbai suka ce manzo Allah na ba da sadaka, amma an kai goman ƙarshe, yadda manzo Allah ke ba da sadaka daban ne. Ai shekaran jiya kun bayar, goman farko kun bayar, goma na biyu kun bayar, na goman ƙarshen ga daban ne. Yanzu haka abin da za ka yi cikin wanga goman ƙarshe daban ne, ba samun shi kuma sai sabon shekara. Hajiya, ba samu she yaushe kuma? She sabon shekara. Shi yasa za mu ga wanda za ta fara buɗe ƙofa ta ce malam gashi nan, ni na ba Allah 1000 Ghana cedi, yaro na Allah ka mai kaza, na ba Allah 500 Ghana cedi, yaro na Allah ka mai kaza. Ko wata mata tashi ta ce malam ni Darul Hadis AC nan na sai sauran taran da ya sauran nan duka. Akwai masu yi, akwai masu yi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Da wanda kuma za ta ce malam to ni na sai guda, iyayenmu sun je lahira, kuma mu yi sadaka ya shiga cikin mizaninsu. Shi yasa ku taimaka fi sabilillah, ku sa hannunku ku taimaka. Manzo Allah ce tasaddaqna, uritu nara, an nuna min wutan jahannama, fara'aitu akthara ahliha nisa, she na ga matan su suka fi yawa. Manzo Allah suka ce manzo Allah ya za mu yi? Manzo Allah ce tasaddaqna. Manzo Allah ce ku kwance tamban. Manzo Allah ce tasaddaqna. Ku yi mamaki, matan manzo Allah, matan Annabi Muhammad sallallahu, to yari Allah miki albarka, kin ji, Allah miki albarka. Matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda aka ta nuna su an ba su aljanna, an ba su aljanna. Khadija, Khadija, Ita da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna zaune. Manzo Allah ce, "Khadija, je ki kawo min farfesu." Manzo Allah ce, "Khadija, je ki kawo min miya." Khadija ta tashi ta je ta kawo miyan, sai ga Jibril ya sauko. Masha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am. Malam Sani, je wurin mana. Sai ga Jibril ya sauko. Ikon Allah. To, ka gida, ka gida, zo ka gyara. Sai ga Jibril ya sauko, Khadija. To, Allah maka albarka, kaji. Sai ga Jibril ya sauko. Da Jibril ya sauko, Nana Khadija ta je ta kawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama miyan, sai ga Jibril ya sauko. Da Jibril ya sauko, sai ya ce, "Ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, dalilin da yasa na zo yau shine Ubangiji Allah ya aiko ni tun daga sama fa, tun daga sama na bakwai." Ya ce, "Allah ya aiko ni in zo wurin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zuwan yonga na zo ne musamman da gaisuwan Nana Khadija daga Ubangijin Nana Khadija." Ya ce Allah ya ce a gaya ma Nana Khadija, Allah na gaya mata, "Assalamu alaiki ya Khadija." Ya ce sannan ni kuma Jibrilu, ka gaya mata ni kuma Jibrilu ina gaida ita. Sannan ya ce Allah ya ce a gaya, to, masha Allah, ya baba ne, masha Allah. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya ce in zo in gaya maka ne, an gina mata gidan aljanna yana jiran ita da mijinta. Sakon da ya kawo ni kenan. Khadija, me Khadija ta yi? Ta doki, ta sadaukar da rayuwanta, ta doki al'amarinta duk baki ɗaya, ta doki rayuwanta ta ba Allah, sannan ga arzikinta ta ba Annabi Muhammad. To, to, na ji, na ji. Masha Allah, masha Allah. Wata bauya Allah ta ba da kuɗi, ta ce mahaifiyarta ta rasu, Allah jikanta, Allah yafe mata, Ubangiji Allah sa ta gidan aljanna. Khadija ta doki arzikin duk baki ɗaya ta ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gaya mata an sa ta gidan aljanna. Shi yasa ya ku al'umma, ya ku mata, bayan Allah da waɗanda suke tare da mu cikin ga lokacin duk baki ɗaya, ku duba abin da Allah ya sauke muku, musamman sadakatun jariya cikin ga masallaci. Gashi da shi aka yi tafsiri har zuwa kusan kwana 20 kenan. Ana neman AC, da ku yi ƙoƙari a saka wannan AC na cikin masallacin, a cike shi, in an zauna za a yi karatu a kunna, abin na kai zuwa ga al'umma, ana samun iska kuma kuna samun lada, ya zama muku sadakatun jariya. Manzo Allah ce, "Idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa," ga wannan je ta ko ta ci. "Idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin." Manzo Allah ce in dan Adam ya mutu, in dan Adam ya mutu, aka shi daga nan. Manzo Allah ce in dan Adam ya mutu, in dan Adam ya mutu ya koma lahira, inqata amaluhu, aiki ya kare. In dan Adam ya mutu, aiki ya kare. Illa min thalathin, sai dai aiki guda uku kurum. Na farko ya ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, wanda yake ladan shi ya kama kenan. To sadaqatun jariya, babban sadakatun jariya ne aikin masallaci. Kullum in zai bayanin sadaqatun jariya, sai wani abu ya zo cikin kaina, wanda ke abin da yake zuwa cikin kaina, tun muna kanana mu irin yaran ga suke gudu cikin masallacin ga, wanga filolin masallacin ga da za a yi ga, na san wanda suka yi filolin masallacin ga. Domin akwai wanda ma ta zo ta ce, "Sheikh, ni a bar min filan ga, ni kadai zan yi. Wanga filan ga na san wanda ya yi, wanda ya wanga filan yana lahira yanzu." Shi wanga filan. Da kuma akwai filolin da su suna nan ɓoye, ba su ma fito ba, kowa ya yi nashi. Yanzu abin da ke da ban mamaki cikin al'amarin ne, suna kiyama, amma muna ga muna cikin masallacin muna ibada. Allah kurum ya san abubuwan da ke zuwa gare su. Muna duniyan ga, muna duniyan ga, mun san kanmu, muna yi ma kanmu aiki. Mun je lahira, wa muka sani zai muna aiki? Wa muka sani? Ana maka dariya tun baka mutu ba, ana maka dariya, in ka juya ka nan sha sake huska. Balantana har an rufe kasa, kasa ya rufe maka ido. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Inqata amaluhu illa min thalathin." Sannan manzo Allah ya ce, "Aw waladun salih," ko yaro nagari, yaro nagari, yad'u lahu, yana yi ma umman shi, yana yi ma baban shi addu'a. Shi yasa ina roƙon ku bayin Allah, baka samun yaro nagari shi an yi tarbiya nagari. Ba samun yara nagari shi an yi tarbiya mai nagari. Ka karantar da yaronka ibada, sanin Allah.
Ku karantar da yaranku kamun sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ku karantar da yaranku, ku tarbiyyatar da yaranku wurin haddan Alkur'ani, ku tarbiyyatar da yaranku wurin sa mayafi da hijabi. In kika yi ma yariyanki tarbiyyan sa hijabi, duk ran da ta sa ana baki lada. In kika yi ma yariyanki, in kika yi ma yariyanki tarbiyya, in kika yi ma yariyanki tarbiyya na mayafi, wallahi duk ran da ta sa mayafi an baki lada. In kuma kika bar yariyanki ta fansare, duk ran da ta fansare kuma an baki alhaki. Domin waɗansu ba ruwansu da shirin yaransu. Ya kamata in yariya za ta fita, ki duba tun daga samanta har kasanta. In yariya za ta bar gida, ki duba tun daga samanta har kasanta. Wance zo, shirin ga bai ba, je ki sake. Kowane irin kaya ta sa, sa hijabi ki rufe. Allah ya ce, "Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Yudnina alaihinna min jalabibihinna wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Su doki mayafansu su rufe kirjinsu. Amma yanzu ku duba mata nawa ke rufe ƙirji. In ta ɗauko mayafin ma an ta sa, she ta sa ya bi wurin wuyan tanga. She ya wuce ya je nan, she ƙirjin kuma ya zo. Wanga sunan shi mayafin munafunci. Sunan shi mayafin me? Munafunci. In baki sa ba ma yafi. Domin Allah ya ce, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Su doki mayafin su, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Su doki mayafin su rufe ƙirji. She ke ka ce ma Allah, "A ni ƙirjin na maza zan bar su gani." Kuma da zaki doko, she ka doko mayafin munafunci. Kuma kina gaya da mutanen duniya. Abin da sa ni ce muku mayafin munafunci ne, kamar kina gaya da mutanen duniya, haka musulunci ya ce mu sa mayafin, kuma wallahi ba haka musulunci ya ce ki sa mayafin ba, ba haka Qur'ani ya ce ki sa ba, ba haka sunna ya ce ki sa ba. Wanga munafuncin ki ne kai ki sa wanga mayafin. Wani wuri ko Allah ya ce, "Yudnina alaihinna min jalabibihinna," su rufe jikin tun daga sama har kasa, min jalabibihinna, wato da mayafinsu ko kuma da wannan hijabin sunan baki ɗaya. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah a gyara. In an samu matsala, me ake yi? Gyara ake yi. In an samu matsala, gyara ake yi. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya gyara mu duka baki ɗaya. Dukan muna da zunubanmu, dukan muna da laifuffukanmu, dukan muna da inda ba mu yi daidai ba. Akwai waɗansu, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, ku ce amin. Allah, waɗansu mazinata ne, Allah warkar da su. Allah, waɗansu mashayan giya, Allah warkar da su. Waɗansu masu gulma, Allah warkar da su. Waɗansu masu gulma, Allah warkar da su. Waɗansu wata gulma, in ba ta yi gulma ba ta yi ta kwana. Waɗansu ga hasada, waɗansu ga nukura, waɗansu ga bakin ciki. Wata kuma Allah ya jarabte ta da zuwa wurin malumman boka. Dukkansu sun santa, customers sun ta ne. Har ana iya, in boka yayi sanyi, yana iya kira ta ya ce, "Hajiya, ya lafiya? Kwana biyu na ji shiru." To Allah kiyaye. Wata ma agent ne, in ta kawo, akwai mutanen da in ta kawo da irin ladan da malami boka ke bata. Allah kiyaye mu da wannan duka baki ɗaya. To na ji. Zaman da muka yi ga wancan shekara, akwai wanda suke tare da mu yanzu ba su nan, musamman Malama Khadija. Malama Khadija ko da ba ta cikin zaman mun ga, ko da ban mata ma komai ba, zaman ga da kanshi inda take zama yanzu haka yana kuka da rashin Malama Khadija. Don Allah ya ce, "Fama bakat alaihim as-sama'u wal ard." Akwai wasu sun mutu sama da kasa ba su kuka. To amma gashi ina muku bayanin ga Malama Khadija mun bisa ta, na je cikin shekarar ne ko muka je muka bisa Malama Khadija. Malam Mami na ita ma haka na an bisa ta. Haka ake ta tafiya ɗaya bayan ɗaya. Akwai wanda ma aka bisa su, ban tuna na kira sunansu ba. Allah ya yafe musu. Ubangiji Allah ya sa su gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa su gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa su gidan aljanna. Amma manzo Allah ya ce muku tasaddaqna, ko ku manta. Har yanzu ban ji wanda ta ce ta sai AC guda ba. Ki adashi kwashe ki kawo. Akwai wanda yanzu aka tayi adashi da ce ta karɓi. Kwashe, kwashe ki zo ki ba masallaci, ki zo ki ba su usada sai AC na asa. Akwai wanda muka biya muna jira ji a karbo a kawo a zo a mamman nashi baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa dalilin masallaci ga mu samu gidan aljanna. Mu ma ina ce inda muke hidima kenan ni da ku baki ɗaya. Allah ya sa dalilin masallaci mu ma mu samu gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa dalilin masallaci mu samu gidan aljanna. Amma yawan mun ga da mun samu mutum guda ma ta yi aida ya kyau. Guda kurun tafi da ku duka wanga kunya. Mace guda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya ce fi sabilillah, wa zai bayar? Wa zai bayar? Masallaci ya shirun. In masallaci ya shirun, Shehu Uthman bin Affan ya daga hannu ya ce, "Ya Rasulullah, ni na bayar." Shi yasa mafi yawa Uthman ke fidda mutane. Mafi yawa Uthman bin Affan In an taru haka ana neman taimako, to ya kamata a samu gwarzo, ya kamata a samu sadauki, a samu namiji wanda ko da yaushe in an ce wa zai taimaka, wa zai taimaka, in wuri ya shiru she daga hannu. To zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in an ce wa zai taimaka, wuri ya shiru, Uthman she daga hannu ya ce, ya Rasulullah, alayya 100 ba'irin bi ahlasiha wa aktabiha fi sabilillah. She ce, manzo Allah, na baka rakuma 100, na baka kuma rakuma 100 da abin da za a dora kai, da sojoji abin da za su ci, da wane ne da wane ne, Uthman bin Affan na ɗauki. Kai, akwai wata rana manzo Allah ce wa zai bayar? Uthman ya ce na ba da 300. Manzo Allah ya ce wa zai bayar? Uthman ya ce na ba da 300. Manzo Allah ya ce wa zai bayar? Uthman ya ce na ba da 300. Da Uthman ya tara rakuman ya kawo, ya tara zinariya dirhami 1000 ya kawo gaban manzo Allah. Da manzo Allah ya sa hannun shi yayi haka, yayi haka, ya duba rakuman nan, ya ce Uthman, zan gaya maka wani abu. Kaga abin da ka munan ga, yanda ka rufa muna asiri, ka fidda mu cikin kunya, duk abin da za ka yi bayan yau ko laifi ne bai kai ka gurin wuta, kai dan gidan aljanna ne. Uthman bin Affan. Abubakar Siddiq, manzo Allah ce wa zai taimaka? Ya shiga gida, ya zo da dukiyar shi duka. Manzo Allah ya ce Abubakar yayi yawa, malun kathir, Abubakar yayi yawa, me ka bar ma iyalinka, ya iyalinka za su yi? Ya ce manzon Allah, na yi nazari sosai sannan na zo, na ɗauki iyalina na sa hannun Allah. Sannan manzon Allah, ko ba ni kai iyalina na hannunka. To ire-iren wayan ga mutane ga bayan Allah, duba irin aiki da suka yi gafa, duba rawan ganin da suka taka fa, duba Uthman bin Affan, Umar bin Khattab ya raba nashi biyu ya kawo. Shi a wayi gari fa, a wayi gari, a wayi gari akwai mutanen da sun zauna addininsu, ibadansu, abin da suke nema Allah ya sa su gidan aljanna shine zagin Abubakar da Umar da Uthman. Wayanda suka zama abokan manzo Allah, surkannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wuri ya shiru suke girgiza wuri, in wuri ya shiru suke zazzafa wuri, su ne manzo Allah ke juya ya duba su, hankalin manzo Allah ya kwanta. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hau dutsen Uhud, yana sai kan dutsen Uhud, she dutsen ya girgiza. Manzo Allah ya ce Uhud, saya wuri guda, saya wuri guda ya Uhud. Kamar Uhud na tambayar manzo Allah lafiya, ya ce ba annabe ke sai kanka, ga Abubakar ga Umar, kan aka saya wuri guda. She Uhud yayi sanyi. Tama wayi gari wai yan Shi'a wanda suke zagi. Yanzu haka yan Shi'a duniya gaba ɗaya ba su da mutumin banza ya kai Abubakar. In ka je garin su, in ka ga ana kira mutum Abubakar, Abubakar, to kare ne, an sa ma kare suna. In suka sai kare, shi sa mai Abubakar. In suka sai kare, a sa mai Umar. In an sai kare, a sa mai Nana Aisha. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya ɗebe musu albarka. In ji manzo Allah ya ce man sabba ashabi, duk wanda ya zagi sahabbaina, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk wanda ya zagi sahabbaina, in ji manzo Allah ya ce ina kiran la'anan Allah, Allah ya tsine mai. Yanzu akan na baku labarin ga mala'iku na tsinewa, sannan wan nasi ajma'in, da mutane. Sai aka ce mutane duka, akwai waɗanda ba su yadda ba, shi aka ce ba da ko ake, da mutanen kirki ake. Shi sa ba wanda ke tsine ma masu zagin sahabban manzo Allah she mutane wa? She mutanen kirki. Shi sa Allah ka tsine musu albarka, Allah ka tsine musu albarka. Kana tsine musu albarka ma, domin manzo Allah ya saka, in ka tsine musu albarka ana zana maka lada 10, ana zana maka me? Lada 10. Mu yanda manzo Allah yayi ko bai muna ba haka za mu yi. Wanda bai mai ba kuma Allah dai bai mai albarka. Ubangiji Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna mana karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Na gaya muku na ce akwai wanda suke motsawa wuri ya shiru, amma har yanzu ban ji an motsa ba. Amma Ubangiji Allah ya ma rayuwanku albarka, Ubangiji Allah ya sa muku albarka, Ubangiji Allah ya kiyaye ku. Mu da ku mun saya kenan she sabon shekara, ko kuma she ranar Laraba, Laraba ko? Oh, Laraba, Laraba, oh, haka ne. Amma ni da ku she sabon shekara in mun gamu kenan, ba mu gamu kuma Allah hada mu aljanna. Ubangiji Allah ya yafe ma mamatan mu baki ɗaya. Wurin zaman ga da Sheikh Tawfik ke zama nan, nan shi yake zama. Malam Bakar Sise na nan, Malam Ya Musa na nan ga, Baba Shuraihu na nan ga, Baba Muntaka na nan ga, Baba Audu Gyare na wanga bigiren, malam ga sunan haka suke zazzaune. Yau ba Sheikh Tawfik ba su duka baki ɗaya.
To yanda aka yi su ba aka wayi gari ba su nan, haka mu ma an wayi gari ran da ba mu nan. To ya Allah, muna roƙonka ka sa ran da ba mu nan a muna shaidan kirki. Allah ka sa a samu wanda da su zo baya su ma su tuna da mu su muna addu'a. To amma abin da ya sa muke fama mu yi aikin alheri, saboda ko ba a tuna da kai ba, kai da kanka ka riga ka yi ma kanka abinka. Yanzu haka wani na jin haushinka, wani na jin haushinka, yana Allah Allah ma ka bar duniya. Shi yasa yana daga cikin sunnonin manzo Allah, in mutum bai da lafiya ko zai bar duniya, ba son makiyin shi na kusa da shi, wanda bai son shi, wanda kuka in ana rayuwa shi da shi suna samun matsala, ba so yana kusa, ba son tana kusa. An fi son mutumin kirki wanda abokin shi ko abuyanta su tana kusa. Ya so in ta ga huskanta, in ta ce mata wance ce la ilaha illallah, ta buɗe baki ta ce la ilaha illallah. Shi yasa Allah ka hada mu da masoyan mu duniya da lahira. Allah ka hada mu da masoyan mu duniya da lahira. Akwai iyayen mu kuma wanda tun da aka fara wanga, wato gina masallacin ga ake tafsirin mata, suna tare da mu. Akwai babani na, babani Mafati, akwai mana Anti Babba da sauran manya-manyan mata da suke tare da mu. Akwai su, akwai babani matan Malam Bakar Sise, sannan kuma ga matan Malam Ya Musa. Su babanninmu na wurin ɓangaren maza, su kuma matan su na ɓangaren mata. To akwai wanda suke nan ba su rasu ba. To Allah ya sa su raka mu nisa. Anti Babba ita mu da ita ne kullum za mu yi tarawih, za mu yi itikaf, mu yi tarawih, mu yi tahajjud, mu yi komi har a kare. To Ubangiji Allah muke roƙo ya kara mata lafiya. Ubangiji Allah ya kara mata lafiya, Allah ya sa ta raka mu nisa. Ubangiji Allah ya sa ta raka mu nisa. Ubangiji Allah ya sa ta raka mu nisa. Ga babani, babani tun tana tare da mu Mafati har yanzu ina muku bayanin ga wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Yanzu haka babani ba ta iya fita. To amma kun sa abin da ke da ban mamaki, ba abin da za mu yi masallaci ga face an zana lada an kai mata. Ba abin da za a yi masallacin ga shi an kai mata. In kuna alheri, ran da ba ku samu kuyi ba, an kama zana muku ladan kenan. Shi yasa duk inda take, Ubangiji Allah kara mata ƙarfi, Allah ya kara mata lafiya. Dama Allah ya yi mu zuriyan albarka, Allah ya kara. Ubangiji Allah ya kara. Wayanda ban kira sunan ku ba, ba na manta da ku ba ne. Kuma Allah ya yi mu zuriyan ku albarka. Allah ya mu zuriyan ku albarka. Iyaye na mata suna da yawa ƙwarai. Ubangiji Allah, wanda suke raye, Allah sa su raka mu nisa, ya yi ma zuriyansu albarka. Wanda sun rasu kuma, Ubangiji Allah ya yi jin kansu. Ubangiji Allah ya yafe musu zunubansu. Ubangiji Allah sa muna zaunen nan suna cikin gidan aljanna, suna jin daɗi, suna jira mu ne mu ma mu zo kuma. Allah ya sa an buɗe musu kofofin gidan aljanna. Allah ka sa yanzu an buɗe musu kofofin gidan aljanna. Ubangiji Allah ka sa an buɗe musu kofofin gidan aljanna. Ku bar ma mu doki kamar minti 5 ko minti 1, mu doki abin da Allah ya sauwake muna. Mu wasannin na kuɗi na. To doko ka kawo min. Duk wanda ka tuna na masoyi, domin mu ma wata rana mu ma amuna. Akwai wayansu ba su yi ma kansu sadaka, sun mutu suna kwance Tafo. Shi yasa duk wanda kake da wani masoyi, sawan babanki ne ko ummanki ne ko wani ɗanwa ko 1 cedi ne ko 10 Ghana cedi ne, ku ce Allah, Allah gashi wance na tuna da ita, Allah ka kai lada zuwa gare ta. Kowa yayi wannan, saboda ran da ba mu, mu ma muna, mu ma amuna. Ran da ba mu, mu ma amuna. Na ce da wani sani doko kuɗi na ya kawo mai, ni ma in duba wa zan mai wannan sadaka. Kowa yayi nashi. Kowa cikin masallacin nan yayi nashi. To, kawo, Allah miki albarka. Na'am. Kowa yayi nashi. Kowa, ran da mu ma ba mu, mu ma amuna. Gaya mana sani. Gaya mana sani. Kawo mi kuɗi, ba ni kuɗi na. Kowa yayi nashi. To, sa, kawo. Na. To, da. Kowa yayi nashi. Kowa yayi nashi. Ku tuna da wani masoyinka. Tuna da wani masoyinki. Kowa ya tuna da wanda suka rasu. Wanda suka rasu. Ku tuna da waɗanda suka rasu. Wanga duwan ku tare shi fa. Shigo, dai shigo cikin matan. Ku tare shi, Malam Latif. Allah ya yafe musu. Ubangiji Allah ya sa mu da su gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ba su, Malam Sani, ba na ce ka sa, na ce ka sa kasu kashe lightin nan ne. Allah ya musu tukuici da gidan aljanna. Mu ma Ubangiji Allah ya sa mu aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. In shekaran ga za mu cika, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani.
Duk abin da muke nema ba mu samu ba na alheri, Allah ya ba mu. Ubangiji Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya rufa muna asiri. Ubangiji Allah ya suturta mu duniya da lahira. Ubangiji Allah ya suturta mu duniya da lahira. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. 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 ربنا تقبل منا قيامنا وصيامنا. ربنا تقبل منا قيامنا وصيامنا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم احفظ بلاد الحرمين. اللهم احفظ بلاد الحرمين واحرسها بعينك التي لا تنام. اللهم احفظ المملكة العربية السعودية وأدم عليها الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم وفق ولاة أمورها لما تحب وترضى. اللهم وفق ولاة أمورها لما تحب وترضى، وخذ بنواصيها للبر والتقوى، وخذ بنواصيها للبر والتقوى. اللهم اجعلها بلدا آمنا مطمئنا. اللهم اجعلها بلدا آمنا مطمئنا رغدا سخاء وسائر بلاد المسلمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ حجاج بيتك وزوار مسجد نبيك صلى الله عليه وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.